Fahimta. Saboda wannan addini fa da muke lahira za mu ci. Yanzu sirikina shekara da shekaru nan muke zo muna karatu. Bane ya ce malam ni bana ba zan iya zuwa karatu ba. Baban Hajara. Duk kullum a nan kuke bai kujera. Yace ba zan iya zuwa karatu malam saboda ina jin jikina ba daɗi. Azumi kana muka sai gashi mun je mun ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Mu yi ƙoƙari da Allah mu gyara tsakaninmu da Allah. Wannan adawa da muke ta cin mutuncin junanmu mu takaita ta. Ni da kai a gidanmu ɗaya. Abin da kake kashi nake kai. Kuma daukakan Allah nake ba ita. Wannan karatun da kake gani wani fanka kashi inda zai fi ni karatu su 10 ba za su saurare shi. Allah ne yake yi ba mutum ba ne yake yi. Malam Sani. To saboda haka mu dinga yin haƙuri da junanmu. Mu dinga takaita yaƙar junanmu da ɓata junanmu da muke kawai dan ƙiyayya. Na biyu, jan hankali ga matasa. Matasa, kaga garin nan Allah mana arziki ba mu da daba kamar da mabai yake faɗa kullum. Amma yanzu an ɗauko abubuwa na fitina. Kaga yadda aka ɗauki ball, kaga ball da kuke gani, wannan ball da kuke gani ake na irin su League League, irin su Premier, La Liga, Champions League. Shi bature asali ya kawo wannan dan gidan mutane da addini. Kuma gashi ya faru. Ba wai zahiri yanzu misali, yau an waye gari yanzu an mai da yan ball yan tata. Yanzu misali, ai ba kallon ball ne kadai Alhaji Ila. Sai a ce to yanzu za a yi champion. An yi first leg, za a yi second leg. To man sani sai a je a ɗauko takarda. In yamuri ce gaba ba. Sai ka ce to club kaza ne zai ci club kaza. A cikin tsakanin minti 10 kaza. Zo kaza in ka ci akwai mataki zaka ci 100,000. Akwai mataki zaka tun daga can 5,000 zaka fara har ka kai 200,000 kuma ka ci kana murna. Shin wannan ba caca ba ne? To bari ma ka ji mafi muni. Wai haka din yanzu sai aka samu wasu saboda tsabar wani ɗin sai su je wurin bokaye kuma. Bokaye fa ake zuwa. Sai ce da Allah arma duba mana. Magana ga mana. Duk wanda ya je wurin mutum wanda zai ga mar abin da zai faru. Yayi imani ya zan kafiri inda zai mutu a ranar wallahi tallahi wuta zai. Manzo Allah ce man ata kahin. Kun san ko abin da boka ne da bokanci ba? Wayannan malaman da kuke ganin su kuke musu kuskure ba bokaye ne ba. Kar ku musu kuskure ba. Bokaye ne fa. Duk mutumin da zai ma so kulli addini boka ne. Kai da wannan. Kaga wannan ruwan in nace ɗau ruwan nan yi kaza wallahi bokanci.
Bokanci ne.
Duk wanda zai dora ka a wani aiki wanda aikin na baka da magabaci a kai wallahi tallahi ko da da Qur'ani ne boka ne. Ai boka kala biyu ne. Akwai bakaken bokaye akwai fararen bokaye. Shi bakin boka shine mai aiki da ruhanai shine da muka sani. Farin boka kuma shine ya fake da Qur'ani shine kuma suke ruɗe mutane. Wayannan kuke gani suke shanawa a gari suke yaudarar mutane din wallahi boka ne in ka je musu ka wurin boka don ka san wannan. Saboda kaga ballan nan ku tsaya makaruhin ku je ku kalle Madrid ku tashi ku dawo. Amma idan mutum shiga wannan cacar billahi alazim la ilaha illa huwa daɗe yake da dan caca. Ita ko caca idan ka yi ta dukiyar caca kaman ka ci dukiyar zina ce ko dukiyar giya. Wanda zai je sai da wiwi ko sai da giyar kwalba to daɗe kuke. Mutane su gane wani. Sannan kazantoci da ake kama mu da shi don Allah matakaita. Mu rage. Ko ƙungiyoyi na mata da matasa yanzu wanda suka ɗaurewa maɗigo da luwaɗi da zargi. Wallahi yanzu akwai wanda matar mutum za a kama kai fasikanci. Sun fara yaɗuwa garin nan. In ba ku sani ba. Ta'addanci da kuke gani na fasikanci ya fara yaɗuwa. So don Allah duk mutumin da ya ce don ya samu kuɗi zai abu to yana cikin matsala. Kuɗi ana son kuɗi. Amma idan ka ce za ka sai da lahira kanka kuɗi to wallahi ba za ta maki. To da ka dala mata samu ku yi ƙoƙari da wannan. Na uku magana siyasa. Mu malamai ko mu almajirai tunda kuma ne da wani da sarakai ana taka da mai siyasa.
Jahilci ne.
Wata abin da yasa ake ganin siyasa ba ta bace yanzu kan kamar ni ina tare da NPDP, ina tare da APC. Amma shi mutumin da ya tallafa rayuwarka kana faga wannan. Shi Allah tabaraka ta'ala ya cusa mutum ƙaunar mai taimakon shi.
Inda baki ya nan ya wuce gaba.
A almajiran namu manyan da kuke gani akwai wanda suke ƙaunar mu fiye da wasu. Wanda ya tallafi rayuwarka ba ka fa daidaita shi da wanda bai tallafi rayuwarka ba, ba kai wa rayuwarka adalci ba. Ina nuna muku wannan. Wanda yanzu kamar yadda man Bello yake faɗa. Alhamdulillah ta'ala malantar mu ko almajiran su ya fice garin nan. Duk ƴan bokon da kuke ganin su na ɗaya ne bai hulɗa da su ba, sai dai wanda suka tallafe mu da wasu tallafe mu.
Wasu ba za ka sani ba. Akwai wanda zai iya taimako ka baka san ya taimake ka. Shi yasa kake gani idan na ce ni yanzu zan yi magana akan waye ya taimake ni, to wani baka ma san ya taimake ni kuma ya taimake ni. So kaga wani abin ba a so a hoto da shi, domin wani bai ma so in yi alkhairi a ce alkhairi saboda wasu dalilai. Kun bace? To magana akan Amin Lawan. Shi ce mun kwanaki yayi magana. Akwai lokacin da idan mutum ya riga ya girma, ko kana son sa ko baka son sa, akwai shaida, kuma kar mutum su dinga samun duka kala. Shekaran jiya akwai doctor wani Dr. Musir, wanda da na so mai bayani akan health. A gurfa wani ya riƙe mambari yana zagin Dr. Ahmed da sunan sallah. To yanzu cewa wai Dr. Ahmed ya ɗauko kake na kawa Gashuwa. An ce an kawo game da jami'a, kuma za su sake kawo ta jami'a. Abin da nake so mu fahimta, su mutane ba su kansu adalci. Lokacin da aka kawo Federal Medical Center wannan ta Guru, wanda kusan 'yan Gasho ne ma suka cika ta, su 'yan Guru su suka zo suka ji ta gurin. Ka gane, ba don Guru ta cancanta ba, domin in ka dunkula Guru yanzu gaba ɗayanta da ƙyar ne ta fice Sabon Gari da zangon ta. Adadin jama'a. Ni na ganin ɗan Guru bai kamata ya zama ƙi ɗan Gasho inda akwai adalci. Ɗan Guru ba, in ɗan Guru ya ce zai zama ƙi ɗan Gasho, ya makara. Sai dai ku sani fa, yanzu abin da ku ba ku gane ba, ko ka zama sanata ba za ka zama Dr. Ahmed ba. Abin da su ba su fahimta. Yau yanzu a ɗauke kujerar da wurin Dr. Ahmed a ba sarkin Gurma ya tafi sanata, bai sai zama sanata president. Dalili, abin da ku yanzu wannan magana, yanzu wannan karatun namu yau muka fara, ai ba muka fara ba. Kwarewar da gogewar ai ba yau muka fara. Ina so ku bace da ba. Yanzu bari ba ku wani abu da ku sani. Muna da nahiya uku arewa: akwai North East, akwai North West, akwai North Central. A history na Najeriya, tun daga siyasar Sardauna fa, ba wanda ya zama senate president ba Dr. Ahmed ba a wannan nahiya guda biyu. In ba ku sani, ku sani. Akwai David Mark ya senate president, akwai Sola Saraki ya senate president. To duka North Central suke. A'a, magana nake ma na North. Yanzu ka ɗauki North West, akwai Jigawa, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Zamfara, akwai uwa uba Kano. Kaga local, kaga jiha bakwai nan ba su taɓa yin senate president ba. Idan ka dawo Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe, Borno, ba wanda ya taɓa senate president. Saboda haka in zama sanata daban, in zama senate president daban. Yanzu ina ganin mutumin Guru bai adalci ba in yana yakan dokta mu cewa ya ka alheri gashi ba. Kawai kanku adalci. Ai ba mutumin Guru ne ya faɗi magana ba, mutumin Guji ba ne ko da ma sai kamata ya wannan kuka ba dan Guru. Bari tambaye ku na biyu abin da ba ku fahimta ba. Wannan partiality fa da ake yi, na ga muku fa ruwan dare ne. Akwai wani jikan Buhari da ya gayyace da daura aure. Na je daura, kai mu na gida. Shi agent ne na alhazai, yana Maka, ana ce mar Shehu Daura. Sai ya dawo Najeriya, yanzu ya buɗe restaurants da yawa cikin Kano. Sai ya ce, "Malam, zan aure da yara na guda uku, na gayyace ka." Ya ɗauki kuɗin sa zan tafi. Sai na ɗauki mutane wa muka tafi da su Daura. Ta nan muka fita wannan garin gashi Dan Batta, muka tafi Daura. Wallahi da muka je Daura, ka samu ne mamaki. Project na federal gamma a cikin Daura kai 10. Yanzu karanta ne makarantar soja kala uku ake a cikin Daura. Akwai makarantar kere-keren makamai ma a Daura ake yinta. Makarantar 'yan sanda kuma kala biyu ake a Daura. Wannan din kai ne ko mala ka sani ko mala? To ga soja na har da makarantar civil defense ko? To ita Daura mai take a Katsina? Eh, ita Daura mai take a Katsina? Ga soja na faɗa cewa wasu wani magana mala a cikin Daura. Wannan fa ba wani ne ya gaya mu, da idanu na gani. To mu dawo Yobe din da kuke magana. Kun ga Yoben nan, mu fa yan kallo ne. Wallahi a Yoben yan kallo muke. Yanzu Mai Mala, kaga shekara akwai ke nema ko? Ina Saraki yake? Saraki kana nan ko ya tafi? Ba an ba Saraki mota ba? To bayan shi wa kaji an ba irin mota a garin nan? To an ba da irin ta Abuja ba ta kai 100.
100.
Ta kai 100. In baka sani baka sani. Ka sani tukun. Saurari magana ta dole Allah ku saurari. Kaga Ibrahim Gaidam da kake faɗa. Mutane ino sare da Gaidan wanda suka azarta dalilin Gaidan ya zama gwamna, zan ƙirga mutum 100. Ita gwamnatin nan, wannan partiality da ake yi din, kana ji, ruwan dare ne. In har alheri zai zo wa ƙasar Gashuwa dalilin Dr. Mai Nasar President, ku yi addu'a ya zo.
Kun gane, ni mutumin Guru bai kamata yi wannan ba. To ni a bana a cikin aikin nan so in yi, ni na daura kaina zan je ga sarkin Guru. Don yi sarkin gurin mun sha ibada kuma yana fatawar addini ne na mace da almajiran musuke. Zan je in goranta musu. Kan wallahi zan goranta musu. Wallahi zan goranta. In ce in dai mutumin Guru ne zai bakin ciki da abin da ake a Gashuwa, to bai yau ka sadalci. Dan mu ba ma faɗa da Guru. Ba ma bakin ciki da shi gaba. Kun gane? Ina so ku gane wannan. Shi idan mutum ya girma, kamar yadda na sha gaya muku anan, ko kana son sa ko ba ka son sa, wallahi sai ya dawo mace kamar arziki ne a garin.
Anguwa ce ga mutanen Gashuwa.
Yanzu ba na mancewa akwai lokacin da wannan kwaltan nan daga Gashuwa zuwa Guru kilomita 60 ne, wanda yanzu in kai ke ko dan koyo ne kai daga Zangon Kanwa, in kai ke wallahi minti 30 zai kai ka Guru. To da sai an yawo biyu.
Ka dai ba lafiya.
Kuna ji, Alaji?
Duk jiki ya ciwo.
To yanzu mun samu hanya, kuma tun daga garin nan har ka je Kano ba hanya take da kyan wannan wallahi. Mu da muke bin hanyar musani, wanda yake bin hanyar Kano ta Gumel, mai bin hanyar Gumel ta haɗa Kano ta Hadeja, wallahi ba kwalta take da kyan wannan. Kana jin wannan ko? To yanzu ana ƙoƙarin a kawo wutar lantarki, ana ƙoƙarin a ba da ruwan da zai ba kilomita 30. Shin wannan din sanatanci ne kada yake kashi? Position ne.
Matsayi ne.
Ya kamata ku fahimci magana ta ba. To idan na zama sanatan, zan zama senate president. Mun kiwo kan wani adalci.
Daga Allah ne.
Saboda haka dan Allah, ni ko me zaka faɗa min, na dawo daga rakiya wai dan bana ƙaunarka a siyasan yaƙi ka ƙarya kake. Kowaye ma yanzu inda dai ya ga Buba Galadima, ai akan Buhari ya ci amma da sama kaki Buhari.
Eh, muka yake ba.
Yau inda zaka ɗauki sakataren gwamnatin tarayya ka ba Buba Galadima, alheri ne zo garin.
Alheri. Alheri.
Alhaji Audu, ko da gyara yanzu har yanzu akwai yaran da Buba Galadima ya kai su mara time, wanda har yanzu ba a samu irin su a baya ba, suka samu arziki. To ni me dalilin da zai sa mutum yana yakan nasa ne? Me dalili?
Jahilci. Rikin Allah.
Yanzu Alhaji Audu, kamar da masa ne faɗa, a matsayin na zina almajiri, ba na saye ba na sayar, saka ce dan gidan mansa ne ya tallafa rayuwata, me za ka yi fushi da dan gidan mansa ne? Ni abin da ke fahimta ke, in dai alheri ne zai zo maka. Ita Najeriya ce ta zama haka. Gwamna ma a jiha, wallahi bari ga maka ji abin da yasa si da karso ya hauka ce neman gwamna.
Shi ne, shi ma ya dawo.
Shi Mamman Ali da bakinsa a gaban me yake faɗa, dan ni ina gurin mutum 33 ina gurin da malamai da manyan sarakai. Mamman Ali ya ce wannan kujera ta ku ce mutanen Zonsi, ya ce amma na ta zama ta, abin da ke son ku da shi ku mara min baya in zama gwamna. Mamman Ali ya faɗi wannan, ya ce amma na muku alƙawari in na gama shekara 8, in dai zare na lafiya, ni nake gwamna, da ɗan zone A da ɗan zone B ba za su nemi gwamna ba, ko za su samu gwamna. Shi ta da hoto na nemi gwamna.
Duk ya fi.
Duk wannan roman da kuke nake da muradiya, yau aka ce gwamna dan Gasho ne ko dan Guri ne, wallahi roman ya fa haka. Mu mun ganta, in ba ku sai mu mun ganta, ku ne ba ku gane wannan ba. Kowa ma fashalitin yake. Wannan ita ce Najeriya. Saboda haka ni abin da nake so da 'yan siyasa, mu yi adawa mai tsafta, mu yi adawa mai tsafta, kar mu yi adawa ta hoto na hoto da lana, ba shi da kyau. Kun ga siyasar nan da kuke ganta ta bana ta fi kowace hatsari wanda za a yi nan na gaba nan. Ita PDP tana ganin Buhari ya yi rauni za su bace. Ita APC tana so ko a mutu ko a rai sai ta ci gaba da mulki. To abin da yake faruwa, kaga siyasa ne ta bana, me ta kasan wanda ita siyasa ba dini bace. Duk dan siyasa da ya waye gari hadafinsa ɗaya ne, wallahi duk dan siyasa da a Najeriya yace yana ma siyasa dan ya mutu Allah kai aljanna, ƙarya yake, ƙarya yake, kowa ya kushi ƙarya yake. Duk ɗan siyasa a Najeriya in ya ce ma yana yin siyasa ne don Allah ya kai shi aljanna, ƙarya yake. Ni nake ga wannan magana sai kai, wallahi yana yin siyasa ne don kasa da al'ummarsa. Saboda haka me yi siyasa don tsafta, me yi siyasa tsaftatacciya, kar mu yaƙi junanmu akan siyasa. Watan nurga ta huɗu, wannan matasa kafin su yunkuro kai man Bello.
Allah ya gata bala.
Akwai babban mutumi, abin da ya sa na kawo muku magana na magana game da sallah. Har yanzu fa da kuke gani a nan garin ba mu da masallaci ni irin wanda nake buƙata. Domin shi kansa masallacin fada wanda kuke nake da girma da kuke faɗa, to ya samu illa kaman guda biyu. Na farko, ba shi da gurin sallan mata na zamani. Na biyu, ba shi da wadatattun wuraren banɗaki na maza da mata. Na uku, ba su yadda a shiga masallaci a tsara shi ba. Har yanzu ana tafiya da shi akan tsarin gargajiya. A yi za a yi zalisa guji wurin. Shi masallaci idan ka gina shi a irin wannan zamani, ya tafi a nizami na zamani kawai. Za a zo sallah inda kamar idan nan da ake yi, Wasu suna tsaye suna kallon. Ya kamata irin wannan abun a gyara su, an wuce wannan zaman. Mutum zai shawo riga ya zo ya tsaya a kanka gam. Saboda Allah da Annabi karam kallah. Wannan abubuwan ya kamata a ce mun wuce su. Ko kuma ana sallah wani na iwonsa, ana sallah wani na kada gangarsa, ana sallah wannan abubuwa ɗin gargajiya ce ya kamata mu basu. Idan mun je mun yi ibada mun gama, mu je mu yi gargajiya. Ai magana ce ta tsakani da Allah da ke. Kana fahimta magana ta ko? A saurare ni jama'a da Allah, a saurare ni da Allah. A saurare ni. Kun gane? Na biyu yanzu kamar ni yanzu in fasa. Kun ga wannan karatun da muke yi ba alfahari ba. Ai ya kamata a ce ko da a wata ne mu sa littafi. Kamar yadda manyan malamai suke yi, littafan nan ba alfahari mun karanta su. Kamar yadda man Bello yake faɗa a da, sai da muka je muka sauke kaba'ira a fada. Muka sauke Minhaju Muslim, muka ai muka sha Rawdatul Muttaqin. To kaga matsalar shine, kaga nan titi muna buƙata, kaga dole sai kana da masallaci jami'i da ka je ka zauna ka karanta. Mu kuma za a Najeriya an kungiyantar da abubuwa. Baka zuwa ka ce zaka yi ga ƙungiyar wani ka zauna ka ce zaka karantar ko ya ka kamar abin da shi bai fahimta. Kun fahimci maganar? Kaga dole zama to kana da santa wanda ka zauna ka karanta da al'ummar annabi. Yanzu wani abubuwan da ake ma na taimako kina da sauransu, din akwai santa za a iya su ba ya nemi taimako ba. To abin da yake baku abu shara, akwai ɗaya daga cikin attajiranmu nake so karfa shi, wanda ba laifi ne faɗe shi ba don aikin alheri.
Allah ya cika masa niyya.
Alhaji a titin da kake.
Allah ya ta bani.
Alhaji Adamu ya haya. Akwai masallaci in ka tafi Kwandila, wanda su suke zuwa Kano su san Kwandila.
Mun san Kwandila.
In ka zo rawun ɗin Taroni, akwai hanyar da ta yi nan Dugo Road. Masallaci su bin musu suke sallah. An tara kuɗi mai yawa an cinye. Shi Alhaji Adamu shi yake gina masallaci.
Na yi sallah.
Ya je ya kawo kaya a Turki, da bakinsa ya ce malam, ya ce ina na kira ka don in gaya maka. Ya ce ina ni nake gyara masallacin. Amma inda raina lafiya ta, in na gama za mu zo Gashuwa mu muku masallaci da makaranta. Wannan baki da baki.
Allah ya ba shi dama da kara mana irin.
Kaga saboda haka Matashiya ce na ba su wayannan matasa.
Allah ya cika masa niyya.
Kuma ina muku tabbaci, yau muna da miliyan 5, an muka kira lancin muka ce muna neman miliyan 500, wallahi za mu samu miliyan 100. Ina muku tabbaci ku da wannan. Yau muna da miliyan 5, an muka kira lancin muka ce muna neman miliyan 500, za mu samu miliyan 100. To ka ko gidaje za mu siya mu gina masallaci. Wallahi ba ai na maka misali da makaranta. Kaga abin Allah ɗauro hanya. Yawa. A na biyar, akwai abun fatawa, akwai wasu abubuwa matsaloli guda kamar uku da suke faruwa akan fatawa. Kaga da matsala ta kisa. Gaskiya ina jan hankalin masu jan mota, ba ma direbobi ba. Yawan hatsari da ake da mota a ƙasar nan gaskiya ya fita daga cikin hatsari na Allah da Annabi. Ni abin da yake tausaya mana shine kada mu yi hatsari mu mutu, kuma mu je lahiran mu Allah mana hisabi akan man kashe mu.
Da kanmu.
Mafi rinjayen tafiye-tafiye da ake yi, kaga Alhaji Ado wani yayin Siraju yake gaya mun, ya ce idan ya ba direba mota, direba ya wuce 100 sai ce ba ni makulli na.
Ado sai ku kenan.
Yanzu kun yi magana hatsari da aka yi wanda dan gidan Manu Girgire da su, da hatsarin da aka yi su Shiti ba suka rasu, da hatsarin da aka yi na kwanan wanda yaron nan ya rasu jikan Abba Kyari da wannan, duka hatsarin da an yi ittifaki su wanda suke kallon tafiya ta wuce gona da iri. Watan ni shawara nake ba mutane, motar nan bature bai ta dan gudun da muke tafiya in ta wuce 120 a wannan ƙasar tamu, gaskiya ba kai wa kanka adalci. Duk iya motar ka, in kai wa mota kick ka danna totar ɗinta sama da 120, wallahi ba kai wa kanka adalci.
Kama haka.
Kuma idan ka mutu ko ka kashe mutum ko dalilin sa ne da wannan kisan kai mafi muni, ko da ciki har da kai ɗan kanka ka mutu, Allah zai hisabun wannan ran, zai da kai kai ka kai ta lafiya. Yanzu ɗan tasha da nan masani na je gurin su ya fi su uku, ka tambayi ɗan tasha yan yuno mutanen su a dozo Kana direbobin tasha masu sharon, dan Allah ne muka ji hadarin ya ruwa yanzu shi rabanka kaji an ce ma mota sharon ta hatsari.
Wani tasha ba bayan tasha.
Sauki wallahi.
Ko ba ku ji ya ragu ba? Da ba a sati sai ka ji sharon ɗin gasho ta faɗa mutu. Sai su ce maka wai doka ƙarfe 10 ce. To gaskiyar magana yanzu bai sauƙi ba. Yanzu za an yi shekara baka za ce ma Sharol ta tashi daga Kano ta hatsari.
Allah ya
To da idan ka tashi daga Gumel zuwa Bosu wannan, wallahi ba a sati har kai zai cire. Sai a zo a mata tsune sai ce wai kai azumi 60. Na gaya muku ba alakar azumi da kisa. Kwata-kwata, don kai wannan azumi 60 din bai ɗauke ma wannan kisa ba. In ma yaudara ku ake yi a daina. Shi yin azumi Ɗaya ne daga cikin hanyoyin kafara na kisa. Ka biya Allah saura haƙƙin rai, saura haƙƙin dangin rai. Su kuma misali da kawo a musulunci, kafin kai azumi sai ka biya wa'ancan. Ko da kuskure ka kashe mutum, sai ka je ka samu wale wannan za su ce wane ku yi haƙuri fa na kashe muku ranku, amma ba da niyya ba, sai sun yafe maka, sun ce ba komai, kuma za ka zo ka kama wannan azumi. Sun yafe ma. Saboda haka duk wanda yake tunanin zai irin wannan kisan da ake a mota, ya zo ya tunanin azumi zai ɗauke masa, yana yaudar kansa. Yana yaudar kansa. A na ƙarshe jama'a, mara da mu. Na ƙarshe, a saurara kaɗan. Akwai abu ɗaya a saurari.
A saurara mana ya gama.
Adoyi ga matattu, a saurara jama'a. A saurara da Allah malam. Yanzu wayannan matattu namu da suka rasu, wanda suke ta mutuwa nan, Ali Dawudu, wani tana dai muka musu? A wayannan mutanen mu da suke mutuwan nan, wani tana dai muka musu?
Ba mu gane ba malam.
Zan tambaye. Yanzu misali, a cikin ake nake so mu yi, ko da ba mu taimaki kowa da kowa a gari ba, ya kamata mu dinga taimakon mutanen da suka mutu
Namu.
Namu na kusa da mu waɗanda ba su da gani. Idan uba ya riga ya rasu, Alhaji Audu, da ake cewa malaya ɗan sai kana kusa da zaka sani. Kaga Alai Kabiru wannan gashi na Odiya, kaga gashi na bayan Alai Kabiru. Abokin mu ne tare ɗan kanin Alai Masar. Riga ce na ɗauka na bashi na batura gidansa, riga ƙwaya ɗaya tak. Wanda rigar da yadinta da ɗinki da duka bata kai 5,000. Yaro ne ƙarami ya zo ya dafa kafaɗa ta baya, ya ce baba, iya ta ce in ba godiya Allah saka mai, wallahi sai da hawa. Masha. Na. Subhanallah. Allah gafarta masa. A Allah yawa Alhaji Ibrahim Jawaro rasuwa. Shi ma Allah ta'ala gafarta masa. Alhaji Ibrahim Jawaro kusan ko? Jawaro wanda ya taɓa yin neman ciya mulku a Karige. Shi ma Allah masa cikawa yanzu. Tsohon kwamishina. Ibrahim Jawaro Goyo Kura. Allah masa rasuwa, shi ma Allah ta'ala gafarta masa. Mu shiga da cikin addu'a. Wata magana yake muku anan, Malam Ciyama, abin da sake so mu yi shiri yanzu ga shana ta mutuwa. Allah ya wuri wannan shiri muka yi matatun. Yanzu zan tambaye ku da Allah ku saurari. Mu faro daga makarantar mu. Malam Muhammad Gishuwa, Allah ji kare da ya rasu. Wallahi na yaba Yarima Gishuwa. Yarima Gishuwa yayansa. Mun zo da shi a falon nan. Yace Malam Gishu ya bar 'ya 18.
18.
Yace ya bujuro wa 'yan uwa da na kusa, ce akwai mai ɗauka, ce ba wanda ya ɗau nauyi ko mutum ɗaya, yace zai ɗauki nauyi cikin 'yan uwa ma. Suna nan a wurin iyayensu. Yace kuma tun da ya rasu, banda sadakar da aka samu a farfajiyar ta'aziyya, ba wanda ya kai buhu ɗaya ko naira 10,000 a ci da 'ya'yan Gishuwa. Yace kuma shi yake. To kaga yanzu wannan zuriyar ba na tana da Yarima Gishu ba, ya labarin yake? Ko nake tambaya ba? Kun ga wannan rafa da muke karatu a kanta? Tun da abokan wanda magana man belle bari. Ai wasu da ke ci ainihin Islam ɗin ɗan rakiya ne. Tun daga fada har muka zo nan, ba wanda ya tsaya Nurul Islam a cikin kwamitin ta sama da Almizan. Duka har Alikun har Mamu Gishuwa. Duka tun muna fadar in za kashe naira 100 dalilin Nurul Islam, to naira 50 daga Almizan take. To Almizan ɗin ya mutu ya bar mata guda uku da yara. Yanzu me aka shirya musu?
Sama da buhu.
Saboda haka ni malama nake so mu yi sake ɗin yanzu da mu mutanen kirki, kar mu ɗauki maganar jama'a. Yanzu irina mai da bado ya kace yanzu wani rasu bado kawo 10,000 albashin. Yanzu misali a ce ni malam guni an ɗora mu 5,000 a ƙarshen wata. A'a misali, wai misali ne ba ra'ayi. An ɗaura wani 3,000, 2,000. Idan muka samu mutum 20 muna da 100,000. Yanzu a zamanin da ya zo sai waɗanda da kake irga wannan. Baban dada a yaranmu na fada shine canjin Almizan. Idan ka saka sawunka a area yan fada da talbari kaf, kana magana baba iri, ba iri bai kai baban dada. Kwatan baban dada bai kai. Wallahi kwatan baban dada bai kwata. Ku kuna maganan yan wannan rudin wanda wani zai nemi siyasa. Baban dada zuciya da ke da shi na taimakon jama'a, duk rukunin abokan baban dada da wanda da to bari ka je takaici. An kasa riƙe ayansa, iyaye su ɗauke su kai su Maiduguri. Hajiya Ladi matar wakilin bani, kuma yanzu wakilin ma ya sake ta.
Hada Ladi nake magana, hada Ladi ai shi Adamu ya santa. Saboda haka ni mamakin nake din yanzu, saurari malam. Shin wani tanadi muka yi wa aminanmu da ba a kwanta shi?
Komai ba mun shirya ba.
Ko shikenan kawai surutun baka?
Za a dai mai shirya.
A tsakan da layi yanzu Adamu Aminu ba daune. Ai ya kamata ce yau in ba da ya rasu, a cikin salary Adamu zai iya cire 5000, ko bai bar wata ba, a shekara 60,000 ne ya sai abincin 60,000 ka gidan ba ba. Magana ta tsakani da Allah. To babu wannan. Allah da ko baka mace ne ba ne. Ai shi mara ba sai ka tara ƙungiyar marayu ba. Ba sai ka tara ba. Wannan yaro wai ka sama da ya zo guri na zo na bai faɗi rigar sallah. Yanzu dai ai Kabiru ka duba family masa. Rigar sallar yaro ba yanzu he da ya tafa kafa da taka. Billahi lazimi rigar da mutum dubiya. Ni magana yake muku, wayannan gawawaki da muke cewa su wani kam gawar yanzu kamar su Shetima sun bar wa zuriyar su yanzu ma mai gishuwa. Bari ka ji bita da kulli. Wasu a nan college ake cewa ma mai gishuwa bar miliyan, bari ka ji abin mamaki. Wallahi summa tallahi ni ne jagoranci rabban gadon gishuwa. Ga Usman na karina shi na ɗauko takardar na guda tara yana ce kaza kaza kaza. To fa ba farin kuɗi.
Ba kuɗi. Sai kasa.
Sai bashi. Amma ya bar kadara. To amma ni da ban nake ga muku kullum yanzu labarin inda Yarima bai da rai ya ji. Saboda haka ni mamakin nake yi, yau Musa zai rasuwa, goma zai rasuwa. Ni gaskiya akwai abu ɗaya nake so mu gina da ku bayan wannan kwamitin kai malamin. Me sub committee, me sub committee, mu ware wasu daga cikin mu. Mu ware wasu cikin mu, misali Man Bello sai a rubutun sa, Adamu ka ko rubutun ka, Muhammadu Guni a rubutun sa, ba da mu samu kwamitin 20 mu a junan mu. Malam Abdullahi, a cikin sallar ka me zaka iya biya?
Hannu zan ba da dubu ma.
Kana ji, idan mu 20 nan uniformly a cira ba da 2,000 Alaji, muna da 40,000 in a month. Kaga da 2,000 yanzu Usman ba za su ba, only 2000 mu taimaki ƴan uwanmu ko mu je jeje fa wayanda muke za su muke faɗi tashin su mutu. 2,000 da mu 20 muna da 40,000 a wata. Kar mu buɗe sai Ramadan, muna da 496,000. Me ba za mu yi ba? Amma abin kunya ne kana gazara kana cewa mutum yana tare da kai ya faɗi ya mutu, wai a rasa wanda zai kula da shi. Hajiya Ladi har goli ta mutu ce ita take riƙe da ƴaƴan baban da Aminu. Ka duba wutar da baban da ya faɗi. It's not a challenge. Yeah, it's a great challenge. A ce irin waɗannan mutane wasu suka taimaki mutane sun faɗi sun mutu. Wallahi Alhaji Bala na kai ke gaman Bala Musa, kaga dai mai kuɗi ne. Har yanzu a Gashuwa ba mazaunin Gasho mai kwanci a Gasho mai kadara Bala Musa baka sani. Ban ce ma dan Gasho mai kwana a waje ba, dan Gasho mai kwana a cikin Gashuwa ba mai kadara Bala Musa. Bala Musa ce kaga wannan abokin naka ni ma na bi na bashi.
Yana bi shi bashi kuɗin magani.
Zai shiga kemis ɗin Almizan ya tura iyalinsa ce ai musu wannan fa shi ya gaya mata bakin sa. Almizan zai musu treatment. To ka je ka ƙwanƙwasa ƙofa, waye ba Almizan yanzu daga bara azumar zuwa bana family Almizan waye kai musu naira 10? Kar mu da haka. It's a great challenge to us. A tsakan da laki gaba. Ni yanzu bayan wannan na makaranta chairman, don Allah ku tsara mana wannan, don Allah na roƙe mai da bado kuma na wannan ƙoƙarin mu zauna kamar mu 20. Kana ji, irin mu ni ku fara da ni. Mu zauna me za mu iya barwa duk ƙarshen wata. Me taxi idan muka tara in mutum 30 yau fa gobe zan mutu, wancan zai mutu, duka mu nan ba mu da tabbas. To idan muka tara wannan kuɗi, ko da ba mu yi ba, ko dan wani school fees ko ƙarshen ko da azumi, da Allah mu dinga dan figawa gidajen marayun nan, dan Allah. Kuma nan kuɗi mu da Allah, don Allah, kuma nan kuɗi don Allah. Eh, mi addu'a Allah ta'ala ta mutum. Eh, mi addu'a. Saurara Allah, saurara Allah, saurara, a saurara Allah jama'a, a saurara jama'a Allah, don Allah jama'a ku saurara mi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, muna da ranka mafiya daraja, ka gafarta wannan matattu namu. Ya Allah, wayannan ƴan makarantar mu magabata da suka rasu cikin mu, Malam Muhammadu Gishuwa, Allah ka gafarta masa. Allah ka kula da bayansa. Allah ka ba zuriyarsa haƙurin wannan rashi. Allah ka kula da bayansa. Malam Muhammad Almizani, Allah ka yase gaban shi. Cikin adon nake nema ne kaina mahaifiyata ta rasu kamar wata 2 da suka wuce. Sabon haihuwa, sabon mutuwa da ke gaba. Kwana kwana na akwai suriki na da ya rasu cikin azumin nan. To da sauran waɗannan matattu wanda suka taimaki addini, irin su ma misali da muka yi magana yanzu, da uwa ba yanzu gashi an ce Ibrahim Jauro shi ma ya rasu, da ƴan uwanmu da suka rasu, da iyayenmu da suka rasu, da sarakunanmu da malamanmu, mu yi musu addu'a Allah ta'ala ka sai gaba da su. Allah ya kula da bayansu. Allah ya kula da bayansu. Wannan ƙasa mu tabbata Allah ya fara mutu alheri. Wayanda ba su fahimce mu ba, Allah ya sa su fahimce mu. Wayanda suke ganin kamar mazuna musu muke yi, Ya Allah ka sa su fahimce mu. Wayanda zuciyarsu take da tsatsa akan ƴan uwansu musulmi, Allah ka gyara wannan tsatsas. Jinyoyi na zamani da yake damu musamman a wannan ƙasa ta mu wanda ya damu da annoba, ciwon koda. Ya Allah ka kama da dalilin ɗaukewarsa. Ya Allah ka kama ka ɗauke mana jinya da ta addabe mu ta koda, wanda ta kasara mana mutane da yawa, ta sa zama sanadiyar mutuwarsu. Ya Allah, idan annoba ce ka jarabe mu da shi na annoban nan, Allah ka kama da sauƙi. Akwai wani Baba Jakusko, ina da za ku san shi, yana fama da wannan ciwo kusan wata 6, yana Kano yanzu. Da zo ya kira ne yake cewa don Allah a sa shi cikin addu'a, Allah warkar da shi ko ya bashi imanin ɗaukan wannan ciwo da cika da imani. Shi ma mu sa cikin addu'a. Na akwai matar abokin ku ko?
Ofera yana neman
Abokin wani? Eh, akwai shi kanta cikin matan marigayi, akwai wanda ɗaya take fama da wannan ciwo yanzu. Allah ta'ala ya yi mata.
Sakin malam yana neman addu'a.
Akwai mahaifin Ofera, shi ma yana fama da rashin lafiya tun kafin shiga azumi, Allah ba shi lafiya. Wannan jinyoyi da ake fama da su, ya Allah ka kama da ɗauki a kansu. A mataye da suka kawo kukan cewa suna neman mazaje.
Akwai baby a gidan yaya ciwon nono.
Eh, akwai wata 'yar wanda ita ma tana fama da nono sama da shekara 2, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ma ana cewa za a yanke. Ita ma Allah mu sa ta addu'a, Allah ta ba ta lafiya.
Alai Saminu.
Akwai Alai Saminu, akwai mata da suke cewa suna son aure. To Allah subhanahu wataala ya ba su mazaje da ƙwarai. Akwai ɗalibanmu mata wanda suka gama high Islam, sun gama secondary school, sun gama diploma, sun gama NCE, sun gama degree, suna neman mazaje na alkhairi, Allah ta'ala ya ba su mazaje na alkhairi.
Akwai sarki na yana Kano wanda wuta ta ƙone.
Eh, akwai sarki masu shi ma bai ji daɗi ba, Allah ka ba shi lafiya. A muna kuma addu'a uwa uba kai man Bello ga shi ciya mai daba da local government, Allah dafa masa, da sarkin Bade wanda mutane ƙarfi da yaji suka zo sada da shi. Ni kuma na mara biki nace ni na yadda talakan ka ne, amma kuma kai ma dole kai da lamarin da kake, don baki da baki na gamar wannan. Nace ni na yadda talakan ka nake, amma kai ma dole kai da almajirin da kake. Yace malam wani ya ba musu wani. Saboda haka shi ma Allah majagoranci. Akwai Maimala, gwamna na jihar Yobe, muna addu'a shi ma Allah ya dafa masa. Kuma akwai wanda baka ambata mala, akwai shi Gagio kwamishina da sauran yan majalisu da sauran wanda suke tare da mu, su ma yana ƙoƙarin sa gaskiya, shi ma Allah ta'ala dafa masa. A uwa uba shi sanata Dr. Ahmed, ni shawar nake bashi, duk alkhairin da ya sani zai zo Gashuwa ya zo da shi, kare ji tsoro, mu za mu tsaya masa, Allah ta'ala yadda. Gwamnatin jiha da mutum wani local government kai, idan ana yin federal secretariat ya zo ya ta Gashuwa da Allah. A wannan ragowar shekarar tasa duk alherin da ya sani ya kata mahaifarsa, domin ko baya nan mahaifa za ta nuna cewa yayi. To saboda haka kada ya tsoro, ya zo ya kawo, mu muna mana. A bayan wannan, mu yi addu'a ga shi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya bashi iko ya karasa wannan lokacin cikin sauƙi, kuma Allah ya sa zaɓe da za a yi a yi tsaftataccen zaɓe. Mu ado da muke yi, Allah ka ba Najeriya ikon yin zaɓe mai kyau. Mu zaɓen da muke so a yi, don Allah a bar talaka su zaɓen da suke so daga kowane matakai. Kada masu 'yan siyasa su yi amfani da ƙarfi wajen cin zaɓe. Ni shawara ta ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a matsayin shekarunsa da damar da ya samu tun a baya, don Allah idan wannan ƙofofin watsa labaru in akwai wanda suke da iko su kai masa, don Allah su ga Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari wannan zaɓe na 2023, tunda za a yi shi kafin mu dawo azumi, don Allah Buhari ya dage ya bari a kowane mataki na jiha da ƙasa mutane su zaɓo da suke so. Wannan saƙo don Allah wanda ya isar ya ce ga wani almajiri nan, ka gane? Ka gane? A mahaifar Senate President, in shi Muhammadu Buhari bai sanni ba, Senate President ya sani. Don Allah ina so a iso Buhari, muna yi wa ƙasar nan addu'a ta zaman lafiya. Kuma kamar yadda duniya ta shaide shi da gaskiya, duniya ta shaide shi da adalci, aka ce shi ba ɓarawo ba ne, ya ƙarasa shekarun nasa, don Allah ya jajirce ya tsaya tsakaninsa da Allah a duk zaɓe da a yi tun daga matakin gwamnati har zuwa shugaban ƙasa, a yi zaɓen da 'yan Najeriya suke so. Ya bar 'yan ƙasa su yi zaɓen da suke so, don Allah kar a sa ƙarfin gwamnati. Muna masa wannan nasiha, muna mar kuma wannan fata. Sarkin musulmi Sa'ad Abubakar da ya tsaya akan magana ta ganin wata da wanda ba su fahimce shi ba, Allah ta'ala ya fahimtar da su. Malama da suke fakewa da wasu niyoyinsu suke keta masa, muna roƙarsa shi ma yayi haƙuri da wannan yaƙa da ake masa, aikin da yake tsakaninsa da Allah ya ci gaba da yi. Allah ta'ala ka samu gama duniya lafiya. Ko mai sa buƙatar suna alheri a zuciyarsa, Allah ka biya masa. Ya Allah, mun yi tawassuli da kai da tarawih mu, mun yi tawassuli da kai da qiyamul laili, mun yi tawassuli da kai da tafsirin mu, da karantarwar mu, da addu'o'in mu, da ibadun mu gaba ɗaya cakcak. Allah ka biya mana bukatun mu da alkhairi. Duk mai neman mu da shari a rayuwar mu da ci gaban mu, ya Allah ba mu neman kowa da shari, ya Allah ka kare mu daga sharrinsa. Ya Allah ba ma neman kowa da shari, ka kare mu daga wanda yake nemo da shari a rayuwar mu ko a lafiyar mu ko a ci gaban mu. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. A Man Bello, akwai makwabci na wanda shi ma masa addu'a, Alhaji Isa. Wannan tabarmai da kuke gani bibis uku da muke karatu da su, yawanci nasa shi ke kawo shimfiɗa a zauna saboda a karantar da addinin Allah. Shi ma Allah ta'ala ya biya masa bukatarsa. Akwai baban Man Bello wanda zuwa ransa garin nan kaɗan ne don ya gota shekara 120. Ya gota ko bai gota ba? To warinsa kaɗan ne a garin nan, kuma na nan har yanzu a bayan ƙasa. Shi ma masa addu'a, Allah ta'ala ƙara masa lafiya.
Akwai mahaifina.
A babban soja ya ce shi ma akwai mahaifinsa bai da lafiya. Mai masa addu'a, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Rabbana innaka aminu min kulli shay wa kulli shay'in kamin wa bi aminika min kulli shay wa bi khawfi kulli shay mink ya man yakafu kulli shay wa la takafu an shay. Najna mimman nakafu wa nahzar, najna mimman nakafu wa nahzar.